Al'amarin Maryam kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. To alhamdulillah. Ni na ɗauki darasi na barin yarinya yara su daɗe a gabanka. Ƙarshe kwante suke yi, wallahi kuwa tana kandi zan aurar da ita. Ku ji fa, kamar auren a hannunta yake. Mu dai mun san ko da miji a hannu aure sai Allah ya kawo lokaci. Wannan haka yake. Inda muka kwana a littafi da ya gabata, wato Al'amarin Maryam kashi na 10 kenan. A halin yanzu cikin kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11, za mu ci gaba da labarin. Rashida ce ta kalli shashin da Bebi take tsaye tana murmushi saboda jin daɗin kirarin da uwar take mata na cewar wai tana da farin jini. Ta ce, "Ai ke Bebi, ki gode wa Allah, tun yanzu an fara kawo miki hari, alamar cewa ba za ki yi bandaro ba, saboda in mutum ya yi kwante ko ya je gidan miji kasa zama yake. Ragowar 'yan jami'a aikin ga kuwa sai a hankali." Nan suka sa dariya tare da cewar haka zancen yake. Anti Adawiya da take gefe ne ta cize leɓe saboda duk wadda ke gurin ya fuskanci inda maganar anti da Rashida ya nufa. Anti Halima ta kalli Adawiya cikin takaicin abin da uwarta da ‘yar uwarta suka yi. Halima ‘yar anti ce, in ta ce, "Anti, a haka za mu zuba ido waɗannan abubuwan na ci gaba da tafiya a gidan nan? Idan aka ci gaba da zama a haka, zumunci zai watse. Mu ne manya kuma mu ya kamata mu gyara." Anti Adawiya ta ce, "Halima, to me zan ce? Ba za ka canza mutum ba. Kina ganin dai kwanaki hukuncin da na yi akan haka. To ba za su sauya ba akan abin da Rashida take yi wa Mimi." Ƙarshe abin da ya faɗa ya zamo tsakanin Umma da Anti. Saboda haka duk wadda aka faɗa masa ya ƙi ji, to sai dai a ƙyale shi. Duniya za ta yi masa karatun da dole dan uban shi zai ɗauka. Wannan haka yake. Ai in baka yi sharan masallaci dan Allah ba, za ka yi ta kasuwa. A zaune suke kan katuwar taburmar da aka malala a tsakiyar gidan. Kayan abinci ne a jibge a gabansu, kowa na ɗiban abin da yake so yana ci. Duk zuri'ar gidan sun hallara, tun daga kan Baffa da matansa da 'ya'yansa da surukarsa, matar Yaya Ali da kuma jikokinsa. Ana hira ana cin abinci cikin raha. Ya juya ya kalli Bebi ya ce, "Ki je ki ce Mimi ta fito. Inna kuma aikawa bata fito ba sai ranta ya ɓaci." Shine karo na uku da yake aikawa kiran Mimi ta ki fitowa. Ba wai wani abu ne ya hana ta fitowa ba, gudun kar abin da zai iya faruwa ne in ta zauna cikin su. Umma ne ta yi tsaki dan da harara ta ce, "To kai ina ruwanka ne da rashin fitowarta? Dan kawai ta nuna ma mugun halinta ne yasa bata fito ba. Ta yi abu ya zo ya dame ta, ya hana ta shiga mutane." Wannan karo Mimi tare suka fito da Bebi, sanye da hijabinta mai hannu take. Fati bata so tilastawa da aka yi wa Mimi ta fito ba, ta san dole sai an yi abin da za a ci zarafin Mimi. Ganin babu guri a inda Bebi ta zauna ya sa Mimi ta nufi tsallakewa kusa da Anti Safiya, matar Yaya Ali. Ganin da Rashida ta yi Mimi na shirin tsallake ta ne ya sa ta miƙe tare da turo ƙaton cikinta. Mimi na ɗaga ƙafa za ta tsallaka a hankalce saboda kar a ce ta yi wani abu ko kuma ta buge mai ciki. Rashida ta sa ɗaya ƙafanta ta taɗe Mimi, nan kuwa ta yanke jiki ta faɗo kan Sumayya da take zaune da jaririnta ɗan wata 4 kan cinya. Sai gashi kuwa kofin shayin da ke tururi a gabanta. Cike da azama Sumayya ta ture ta daga kan jaririnta, ta ture ta ta faɗi kan ruwan shayin nan, duk da cewa tare da cewar ba kya gani zaki kashe min ɗa ne. Zafin ruwan shayin bai ratsa Mimi ba, ta ji saukar mari a kuncinta. Dafe kunci ta yi tare da ɗagowa domin ganin wanda ya mare ta. Ta yi arba da Babba ne, sai huce yake yana kallon ta cike da tsana ya ce, "Saboda baki san ciwon haihuwa ba shine zaki faɗo mata kan jariri. Saboda kin gaza zama a naki gidan bare ki haifi naki ɗan, zaki zo ki kashe musu nasu. Wata irin muguwar yarinya ce ke?" Umma ta ce, "Ai dama na ce maka tunda aka tilasta mata ta fito bata yi niyya ba, na san sai ta yi abin da zai so sa mana rai, kuma shine muguntar ta, ta ƙi zama za ta zo ta zauna a kan jikana." Rashida na gefe sai murmushin jin daɗi take. Duk wanda ke gurin ya san abin da ya faru saboda hasken nefan da yake wurin. Mimi abin ya mata yawa, ga zafin ƙonewa, ga zafin maganganun Babba. Fashewa da kuka ta yi tare da cewar, "Ku yi haƙuri, in na yi muku laifi ne kuka tsane ni, ku gafarta min, ku faɗa min in gyara laifin da na yi muku." Tana kaiwa nan ta yi ɗaki.
Ya Jafar ne ya ji tausayin Mimi ya hana shi komai, ya kalli Baffa ya ce, "Baffa, wannan wani irin hukunci kake aikatawa cikin kuskure? Ina fa kallon abin da ya faru, Baffa. Rashida ce ta ture ta, don me zaka goyi bayan su? Ta ture ta sakana sun ƙona ta." Anti ne ta yi saurin kare Rashida da cewar kar ka mata sharri, kawai dai dan in ta shirya muguntan faɗuwa kan Rashida ne ta sa ta naƙudan dole, ita kuma Allah ya bata sa'a ta ture ta. Babba ya hau borin kunya da ka yi mini shiru Jafar, kai ne ka haife ni ko da za ka yi min hukunci a gidana? Fati ne ta bi bayan Mimi, ita ma kukan take. Jafar ya kalli shashin da mama ke zaune, ya ga tana nan inda take, ko motsi ba ta yi ba. Ta kasa cin abincin sai juya shi da yake hannunta kawai da take. Anti Adawiya ne ta ɗauko ƙaramin tire ta zuba abin da yake gurin ta ba wa Anti Safiya, ta ce ki kai wa su Fati ɗaki. Fati na zaune akan kujera sai kuka take, tana shafa wa Mimi mai a hannunta inda ruwan zafin ya zubo mata. Anti Safiya ne ta bata abincin ta ce ki tabbatar da ta ci, ku yi haƙuri, Allah baya zalunci kuma ya haramta shi a gare mu, da yardan Allah sai kun ga sakamako. Inda ta dinga ɗiban abincin da hannunta tana ba wa Mimi har sai da ta ƙoci. Tun da abin nan da ya faru har izuwa yanzu da gari ya waye tunani take, me yasa in dai aure dan ya mutu ne a society to laifi yakan zama akan ya mace? Me yasa wai yaushe ne hakan ya kai yake kasancewa ba za a yi bincike ba? Ita fa ba ita ta aikata laifin ba, me yasa laifin zai kasance a kanta? Saboda tana ya mace, yaushe za ta samu ‘yanci kenan? Waɗannan su ne tambayoyin da take yi wa kanta kuma ta rasa amsoshi. Kanta ne ke mugun ciwo, tunani ne da ta haddasa ya mata yawa, ga kuma zafin da maranta yake mata wadda ya ɗaure, alamun period ɗinta ne. Tana nan a kwance ta ji ciwon maran ya ƙara yawa, ya tsananta. Tun tana dannewa tana ji a fili ta ce babu ciki a jikina kenan, kamar yadda doctor ya ce. Gudun kar ciwon ya galabaitar da ita ne mama ta tafi aiki yasa ta tashi ta je falo ta ɗauko gwangwamin Maltina ta buɗe ta ɓalli maganin ciwon mara ta sha. Lokacin ko maganin gabanta ba ta iya yi sosai saboda ciwon da ya tsanani. Tana nan a kwance tana murƙusosin ciwon mara, ciwon da ciwon abin da Baffa ya mata. Tun da take Baffa da Baffa bata taɓa gani ya ɗora hannunsa akan wani daga cikin 'ya'yan gidan ba, ko da yake ita a gidan nan tana da bambanci da kowa, domin Baffa ya mata abubuwan da bata taɓa ganin ya yi ma wani ba. Da farko ba baya ƙin biyan ko sisi a cikin hidimar, baya biyan ko sisi a hidimar karatunta. Ya zo ya takura mata da sunan taƙi aure, ya mata auren dole, sannan auren babu daɗi. Bai taɓa takawa gidanta da sunan ya je ya ganta ba, duk da cewar ɗabi'arsa ce zuwa gidan 'ya'yansa domin ganin yanayin da suke ciki ko kuma ya musu alheri, amma ita tunda aka kai ta ko zuwa bai yi, ko waya bai taɓa mata ba. Abu na ƙarshe shine an mata sakin wulaƙanci tare da zalunci, ta dawo gida ya takura mata takuran da ta fi ta farko, ga kuma duka da aka fara. A wannan gaba ya dace ta karɓi shawaran da zuciyarta yake bata na kwanakin baya. Ta miƙe ta ɗauki kuɗi ta fita ta tsaya a soro, ta aiki almajiri ya sayo mata abin da take buƙata. Tana tsaye ya kawo mata aike, ta bar masa ragowar canji. Magariba na yi ta gama duk abin da za ta yi ta ɗaki saboda azumin da bata yi ba kenan. Ta bar mama na shan ruwa a falo. Fauzi ne da ta gaji da zaman jiran Mimi ta biyo ta domin su tafi sallar tarawihi, bata zo ba domin biyowa wurin Mimi ne zai ta yi har an tada sallah. Mama ta samu a falo suka gaisa, tana shirin shiga ta ce ƙawar taki na ɗakin ta tun ɗazu, ko ruwa ma bata sha ba, ban san dai meye ba, to barin duba ta. Tana shirin shiga ko daidai lokacin da Mimi ta ɗaga kwalbar fiya-fiya abin da aka sayo mata kenan ashe za ta kai bakinta, inda ta kwala wa Mimi kira a razane tare da doke hannun Mimi, kwalban fiya-fiyan ya faɗo ƙasa. Cike da mamaki, jin ihun da ta kwala ne ya sa mama ta shigo bedroom ɗin ta yi wa ɗakin tsinke tare da tambayar lafiya. Fauzi bata bi kan tambayar da mama ke mata ba, ta ƙarisa tana riƙe da kafaɗun Mimi tana girgiza ta, cikin kuka take cewa kashe kanki zaki saboda mutuwar aure? Idan kika kashe kanki saboda ya sake ki, wa yayi asara? Me zaki yi kenan haka? Duk abin da zai faru ya riga ya faru, an sake ki, ba laifinki ba ne, an takura miki, an yi gulmarki, an miki sharri, duk bai sa kin damu ba.
Idan baki sani ba, maganganu da dama suke yawo akan mutuwar aurenki. Akwai masu maganganu da dama kala-kala. Akwai masu cewa shaƙe mijinki kika yi, kina zagin sa kan ya sake ki. Wasu na cewar ke kika yi masa abubuwa da dama ya sake ki. Wasu na ce cutar shi kika yi. Wasu na magana babu kalan da ba a faɗa. Wasu na cewa su kama ke kina lesbian. Menene ba a faɗa? Ya sake ki? Duk waɗannan maganganun da nake jin ban faɗa miki ba saboda kar ki tada hankali, yanzu shine zaki kashe kanki? Haba Mimi, me yasa, me yasa, me yasa? In dai akan bakin cikin hakan ne, kar ki kuskura ki yi haka, ki daina. Shin ni ba saki na aka yi ba? Ni da aka sake ni a cikin rikicin ɗana ya mutu aka kashe shi, mutuwa na yi? Wani irin takura ne ban tarar ba, wani irin baƙin ciki ne ban gani ba, wani irin magana ne ba a gaya min ba kafin gaskiya ta bayyana akan abin da ya mini? Wani baƙin ciki da wahala ne ban sha ba? Maganganun da Fauzi ke yi kenan wadda ya ba wa mama amsar tambayan da abin da ke faruwa. Cikin kuka kawai ta bar ɗakin ɗin. Mimi ta gigice ganin kukan mama, ta san ba ƙaramin abu ne zai sa mahaifiyarta kuka ba. Nan ta yi gaggawan bin bayan mama tare da cewa, "Ki yafe mini mamata, na tuba, ki yafe mini." Fitowar mama ne daidai da shigowar Fati falo. Ya Ahmad na biye da ita, bata gamsu ba inda ya ce ya tabbatar Mimi a jiya abin da halin da ta barta a jiya ne yasa ta sake zuwa inda ta tarar da ita, ta iske mugun labari. Fauzi ta faɗa mata, inda ta ji wani irin yanayi tamkar saukar aradu. Hankalin matan gidan yayo saboda hargowan da suka ji. Ya Ahmad ko gefen mama ya je tsuguna yana ba ta haƙuri tare da nema wa Mimi yafiyar abin da ta yi. Fati kuwa kallon Mimi take da wani irin fiska wadda babu wadda ya taɓa ganinta da ita. Ta raɓe jikin bango cike da kuka take faɗin, "I'm sorry, I'm so sorry, I'm sorry my sister." Fati bata bi kan haƙurin da Mimi ke bata ba, kifa mata lafiyayyen mari ta yi, ta ƙara mata mari. Lafiyayyun marika ta yi mata, aƙalla sai da ta yi mata marika shida zafafa, idanunta a rintse, bata ɗauke kanta ba kuma bata fasa furta mata, "I'm sorry sister, I'm sorry sister." Haƙuri take ƙara bata. Wadda ke bakin ƙofa suna kallon abin yayi matuƙar girgiza su. Ba ƙaramin abu ne zai sa Fati ta daki Mimi ba, domin ba su taɓa magani ko faɗa ta yi wa Mimi ba bare duka. A haka kansu ya yi mugun ƙullewa, sun rasa laifin da ta aikata haka, wadda mafi yawanci ba su san hakan ba bare su san wannan hukuncin. Ta wani ɓangaren kuma abin ya burge su, domin daga anti har Umma babu wacce daga ɗaya daga cikin 'ya'yanta da ya isa ya yi wa wannan hakan, ya isa ya ma wani hukunci haka. Ai ba ƙaramin gagarumin yaƙi za a yi ba. Abin ya burge su har wadda aka yi wa hukuncin yana ba da haƙuri, to lallai abin ya kai. Fati na gama marinta kuwa ta fashe da kuka haɗi da jawo ta ta rungume ta a jikinta, nan suka zube ƙasa suna kuka a tare. "I'm sorry sister," bata daina furtawa ba yayin da Fatin ke furta, "Is okay sister, is okay." A haka dai suka ƙara rungume ku junansu har suka ƙarisa kusa da mahaifiyar nasu, suka ci gaba da ba ta haƙuri. Ajiyar zuciya ta tana ayyanawa duk randa Allah ya ba ta ‘ya'ya mata za ta iya yin iyayenta a kansu domin ta ga ta kula da su kamar yadda mama ta haɗa kan nata ‘ya'yan. ‘Yan kallo kuwa haka dole suka watse domin ganin kamar fim ɗin ya zo ƙarshe. Ya Ahmad ne ta biya bar Fati akan ta kwana saboda halin da mama ke ciki. Tsakiyar dare suna kwance kan doguwar kujera, mama ɗauke da Daɗi akan cinyarta, Fati na zaune tana bacci, Mimi kuma ta tada kai da cinyarta. Tun faruwar abin nan Mimi ke ba wa mama haƙuri, amma ta yi kunnen uwar shegu da ita. Tana jin abin da Mimi ke faɗa, yanzu ma sai kuka take tana ƙara neman gafarar mama. Mama ta shafi fuskanta ta ce, "Na haƙura Mimi, amma kowane irin hali zaki shiga kar ki kuskura yunƙurin halaka kanki. Kin ga ku kaɗai nake da ku a duniyan nan, in kin tafi kin bar ‘yar uwarki, ni da ita ya za mu yi? Baki san rayuwarki na da matuƙar muhimmanci a gare mu ba ne? Don me zaki kashe kanki? Don me? Saboda mutuwarki suka fi so a rayuwarki, ke kuma kin kasa fahimta. Ki mini alƙawari daga yau zaki cire duk damuwan da yake ranki, ki fuskanci abin da ke gabanki. Da a ce mutane suna riƙe abin da ya riga Suna riƙe abin da ya riga ya wuce, da baƙin ciki ya kashe rabin mutanen duniya. Saboda haka abin da ya wuce a bar shi, ba zai dawo ba. Ki gyara present ɗinki, future ki shi za ki duba, ki bar wa Allah, shi ya san abin da zai faru da ke. Mimi ta gyaɗa kai cike da gamsuwa da kalaman mama, sannan ta ƙudurta za ta yi aiki da abin da mama ta ce mata. Ta yunƙura ta je toilet domin canza pad ɗinta wadda ya jiƙe. Mama ne ta yi saurin cewa, "Ina za ki?" Ta ce, "Zan je canza pad ne." Farin ciki ne ya ziyarci mama jin Mimi ta ga jini, wadda hakan ke nuna babu ciki. Ta yi ta godiya ga Allah, ba ta son Mimi ta haihu da Badaru. Ta ce da Mimi, "Mu je na raka ki." Zaro ido ta yi ta ce, "Mama, toilet ɗin za ki raka ni? Mama na? A'a, mu je dai. Mama na, mu je na raka ki." Ta ce, "Na fi buƙatar haka. Ina so in sani ne ko ki kuma yunƙurin halaka kanki ne, na san ko abin da zaki yi kenan." Mimi ta maraice fuska ta ce, "Mama, zargi na kike kenan? Wallahi ba zan kuma ba. Na fahimci na yi kuskure ai." Kwanakin da suka biyo baya ta samu sauƙi, ba wai sauƙin aikin gida ba, damuwar da ke zuciyarta. Bisa amfani da shawarar mama, ta yarje wa kanta za ta yi haƙuri ta karɓi rayuwarta a duk yadda ya zo mata. Hakika duk wadda ta ka ganta gidan rayuwar aure, to tabbas haƙuri take, kamar yadda dama rayuwar aure haƙuri ya fi yawa ba kaɗan ba, to za ta karɓi nata a duk yadda ya zo mata. A ranar da ta yi wankan tsarki kuwa, a ranar Fati ta zo ta ce maza sai sun tafi. Kaya set biyu ta zaɓa mata, ta ce, "Maza mu tafi." Sai ya Fati, babba idan ya zo ya tadda ban yi aiki ba zai min faɗa. Wani uban harara ta dalla mata tare da cewar, "Zan ɗura miki a shari'a Mimi. Ana zancen lafiyan ki kina zance babba. Kin manta da abin da likita ya ce ne? Idan ya zo, idan jini ya zo in yi sa miki magani." "To ai ya Fati, na warke, ko sati ban yi da fara shan maganin ba, na daina jin ƙaiƙayin kamar ban taɓa yi ba." Ta sake watsa mata harara ta ce, "To sai mun tafi da ke, idan babban ya zo, idan shi mala'ikan ɗaukar rai ne ya kashe ki. Tunda na lura shi kike jin tsoro, ana maganar lafiyanki ba haka ba ne sister, tuba nake, mu je." Bayan sun sha ruwa ne ta ɗauko maganin nan ta sa safar hannu tare da cewar, "To kwanta mana in sa miki ko." Zaro ido ta yi ta ce, "Ya Fati, sai na tuɓe kenan? Zan buɗe jikina ki gani?" Ta ce, "A'a, ba sai kin buɗe ba, amma ai kin buɗe wa Badaru kan yayi abin da zai ko." Tana jin haka ta ce, "Ba na haka nake nufi ba ne." Shikenan. Nan kuwa ta cire in ta buɗe mata gabanta ta kwanta. Mimi na jin haka ta kwanta, inda Fati ta yi mata abin da za ta yi. Bayan ta gama gwaje-gwaje ne ta sa mata maganin kamar yadda mai gidanta ya bada umarni. "Wallahi wannan mutumin ya cuce ki Mimi, dole ma sai an miki ɗinki fa." Zaro ido ta ce, "Ɗinki kuma?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa ya Fati, na samu ƙari ne da za a min ɗinki? Na ga masu haihuwa ake yi wa ɗinki." Ta ce, "To ba gara wacce ta haihu ba? Ai ita ta san haihuwa ta yi, ba wani abu ba ne, kuma ba sai mace ta haihu ake mata ɗinki ba. Ba ƙari kika samu ba, amma dai ya miki ɓarnan da yana da kyau a yi miki hakan ɗin, saboda ya miki mugunta a wajen kusantar ki. Gara ma da Allah ya sa maganin, gara da Allah ya sa ni zan sa maganin, amma wannan in kika yi aure ai sai ki ji kunya. Wata 5 a gidan miji, amma ga baki ɗaya ya je ya sakwarkwata miki gaba ya lalata ki, sai ka ce wadda ya samu karya." Washe gari kuwa tana dawowa daga aiki ta ce da Mimi, "Ki shirya, idan aka sha ruwa za mu yi aiki. Na siyo kayayyakin aiki masu kyau wadda idan aka yi ba sai an warware ba, zai bi jiki." Kafin a sha ruwa Mimi ta tsure, tsoron ɗinkin take ji kamar za ta sai a fasa. A haka ta haƙura aka yi mata. Tunda aka fara take rintsa ido haɗi da cize leɓɓanta saboda zafi, har aka yi ɗinkin aka gama ko tari ba ta yi ba, inda ta dinga yabawa. Fati tana yaba da dauriyan da Mimi ta yi. Ta kalle ta ta ce, "Ya Fati, zai kai kwana nawa kafin ya warke?" Ta ce, "Kayan aikin da na miki amfani da su masu kyau da tsada ne, amma duk da haka ya danganta da irin jikinki da kuma kulawar da kika bashi." Ta bata magani ta sha, ta ce za su rage zafin gurin ɗin. A haka dai aka gama komai. In jikinki mai kyau ne, gurin zai koma fresh kamar ba a yi ɗinki ba. Kwanakin ta 5 a gidan Fati ta samu nutsuwa da sakewa, ga kulawa da shiga ruwan ɗumi da take yi da maganin da take sha. Nan da nan kuwa wuri ya ƙame kamar ba a yi ɗinki ba, ta samu lafiya. Tafiyar ta ya dawo normal tamkar a ranar. Kuma a ranar ne babba ya lura ko kuma aka kai masa gulmar Mimi bata nan.
Lokacin da ya lura ne sai ga baya ganin kai kawonta a tsakiyar gida, kuma tsaftar gidan ta ragu saboda masu aiki sun karɓi aikinsu. Lokacin da Mimi take aiki, gidan yana nan tsaf da kyau ɗinsa ya fi komai. Don haka ya buga wa Mimi waya ta ce ta taho kafin ranta ya ɓaci. A cewarsa tunda ba za ta yi zaman gidan aurenta ba, ba za ta je ta kashe wa 'yar uwanta auren ba. Ƙarfe 10 na dare ya Ahmad ya maida ta gida, tana lallaɓa jikinta kar ɗinkin da aka mata ya samu matsala. Duk abin da za ta yi tana kula. Ko mama bata san da zancen aikin da aka mata ba. Azumi ya ta san makarewa, ana shirin sallah. A lokacin ita kanta ta san ta samu sauƙi domin tana jin jikinta a matse tamkar wata 'yar shekara 15. Ita kanta a halin yanzu ta san ta samu canji. Gashi tana shan magani, ta murmure saboda kwanciyar hankalin da ta samu. Ranar 3 ga sallah, gida ya cika kamar yadda aka saba. Kowa ya ci kwalliya na burgewa a ƙoƙarin nuna tattalin arzikin mijinsa. Kowa da ya zo, Mimi bata fita tsakar gida ba inda ake ta hotuna da shewa, saboda ta yi alkawarin daina shiga cikin su duk rintsi. Tana zaune a falo tana karatun wani littafin Nobel da aka kawo mata, saboda an ta shiga group na tawagarsu, inda Rashida ta shigo ta ce, "Ina mama?" Zuwa nai na kallo a ɗakin falon, a ɗakin nan inda ɗakin Umma yara sun yi yawa. Tana zaune kan kujera kusa da Mimi. Ragowar waɗanda suka shigo tare su ma suka nemi gurin zama. Ta kunna kayan kallo suna zaune, ta sa faifin CD na fim ɗin Zaurawa, fim ɗin Zaurawa na Aisha ɗan Kano, wadda sai dai mu ce Allah ya ji kanta da rahama. Takanas Rashida ta taho da shi daga gidanta don kawai su ci zarafin Mimi. Ana kallon fim ɗin nan su Rashida suna hira tare da aibata Zaurawa haɗe da tsine musu. A cewar su Rashida, duk wata bazaura wai karuwa ce. Suna fakewa da zawarci ne suna neman maza suna karuwanci, kuma da zarar mijinki ya auro miki bazaura to ya gama da ke. In gara ma kawai ya auro miki wata daban, domin bazaura sai ta nuna miki ta san namiji. Ta kuma gyara zama ta ce, duk macen da ta fara mutuwar aure to a haka take ƙare rayuwarta da mutuwar aure aure, domin kowa mutum ya aure ta to lallai ba lallai ta zauna ba. Mimi ne ta yi banza da su tana danna waya, ta kasa karatun Nobel ɗin domin maganganun Rashida sun ɓata mata rai. A zuciyarta kuwa cewa take, rashin fita cikin nasu ma ban tsira ba, tun da gashi har ɗakin uwata sun biyo ni suna zage na. Tana wannan tunani ko fim ɗin nan ya zo daidai inda Aisha ɗan Kano ke cewa "Zaurawa", yayin da su kuwa Rashida suke amsawa. Ta sa babban yatsanta saitin Mimi tare da cewar su ne. Ragowar suke sa dariya, inda Rashida kuwa suke magana, wasu ke cewar baki da mutunci. Anti Safiya da ke ɗakin Mimi a kwance, abinda suke duk tana jin su, babu wanda ya san tana ɗaki. Ta fara tunanin dalilin da yasa 'yan gidan nan suke haka, sai ka ce ba 'yan boko ba, sai ka ce wasu cikakkun jahilai. Dan kawai aure ya mutu sai a takura wa yarinya. Bata ga laifin Mimi ba, yarinyar nan na da haƙuri da shiga rai. Tashi ta yi ta fito ta ɗaga labulen ta ce wa Rashida, "Me haka kike yi? Wai ke wata irin fitinanniya ce kam, wadda ba ke son zaman lafiya, za ki biyo ta har ɗakin uwanta kina zaginta?" Murguɗo baki ta cike da fitsara ta ce, "Babu ruwanki da ni malama, muna abin mu, ‘yan gida za ki zo kina sa mana baki. Abin da ta yi abin da ya shafe ki ne." Anti Safiya ta nuno ta da yatsa tare da cewar, "Ki kiyaye ni, duk iskancinki in kika ce za ki yi mini sai na yi mugun sassaɓa miki. Mijinki ke kuma zan sa ya caccasa ki." Rashida na jin haka ta yi shiru, ta san yaya Ali babu ruwansa, zai mugun cin ubanta saboda kowa ya san sa da zafi a gidan. Kwana 10 da yin sallah ta sake tsintar kanta cikin jini, wadda ke mazaunin jini na biyu bayan sakinta. Hakan ne ya nuna mata saura jini ɗaya kenan sakin nan ya ƙare, ta tabbata ta tashi daga matar Badaru. Tunda dai mun san cewa idda dai jini uku ce, ba wai wata 3 ba. Idan mace ta yi jini uku to ya riga ya ƙare, kamar yadda wasu ke faɗa, saboda kowace mace ba kowace mace ce take jini duk wata ba. Wata tana jini sati 3, wata tana yi kwana 25, kamar yadda Mimi ma take nata. Haka al'amura suka ci gaba da tafiya. Ta samu sauƙin rayuwa sosai saboda aikin da babba ya ɗora mata ya zame mata jiki, in bata yi ba ma bata jin daɗi.
Sai dai surutun mutane na kan mutuwar aurenta har yanzu abin babu sauƙi. Wannan ne kuma takan ce za su yi su gama, wata rana kuwa kwaram ɗaya, na biyu kuwa sai gagara. Mutane kan bata mamaki idan baka yi aure ba a dame ka, idan kai bala'in gidan aure ya hana ka zama a sa ka a gaba. Duk magaribar duniya Fauzi kan zo su sha hiransu, 10 take tafiya, wadda hakan kan yi wa Mimi daɗi kamar yadda yake ɗebe mata kewa. Don ita babba ya hana ta fita ko ƙofar gida, a cewar su kunya yake ji a ganta a ce ‘yarsa ce kuma bazaura ce. Don haka suka ƙara shakuwa sosai da Fauzi, duk abin da take buƙata Fauzi take bawa ta kawo mata. Sati 4 da yin ƙaramar sallah katin bikin Badaru ya zo gidansu. A lokacin ne mate ɗin Mimi suka fara registration na tafiya sabis, an buɗe portal ɗin. Kuka take saboda babba ya hana ta, bikin Badaru baya gabanta. Duk abubuwan da matan gidan suke yi da anti da Umma suka shirya tsaf, duk da kuwa da cewar ba wai wani zumunci ne tsakaninsu da umman su Badarun ba, amma za su je bikin saboda mugunta ne da tuzguna wa Mimi suka tafi. Mama kuwa dama ba a gayyace ta ba, ai kuwa sun dawo da labarin gidan da Badaru ya ƙera, domin kuwa sun je kai amarya da kuma irin bushashar da aka yi. Suka yi ta faɗar magana wai domin kawai yanzu ya yi auren so, domin ya nuna wa duniya yana son Nafisa. Ranar da aka kai masa Nafisa, a wannan daren ne ya turmushe ta saboda yana yunwar abin, amma ga mamakinsa a daren da ya shige ta tsaf ya shige ta babu wani damuwa, ba kamar Mimi ba. Saɓanin Mimi da sai da ya yi kwana 2 domin kuwa tagomashin maganin kuzari da yake amfani da shi. Abin da ya ɗaure masa kai kenan, ga dai Nafisa ɗan ya sharab da ita da ƙarancin shekaru, to amma Mimi ta fita ƙaramar halitta. Ashe abin ba shekaru ba ne. Duk da haka dai ya yaba mata ƙwarai, tunda dai ya same ta cikakkiyar mace wacce ta kawo masa mutuncinta, don haka ta samu gurbi sosai a zuciyarsa. A ɓangarenta kuwa ta sha wuya sosai, amma dai ta daure saboda soyayyar da take wa Badaru. Ranar da Mimi ta ga jini na uku, ranar da ta cika iddanta kenan, sai da ta yi sadaka, ba ƙaramin murna ta yi da farin ciki ba. Ta rabu da Badaru har abada, abin da take fata. Mama tamkar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, ta dinga sallar nafila tana godiya ga Ubangiji, tana kuma roƙa wa ‘yarta Mimi samun miji na gari da ingantacciyar rayuwa. Dab da babbar sallah, cikin wata guda da aurensu suka fara samun saɓani da Badaru a dalilin yawan buƙatarsa, ita kuma ta gaji da juriya. Abinda kuwa ya faru shine da ke an ce mai hali baya fasa halinsa, Badaru ya ci gaba da baƙar aƙidarsa na karɓan magungunan ƙarin kuzari, wadda ya ƙara yawan buƙatarsa a kanta. Ita kuwa Nafi ta gaza, ba za ta iya jura ba, duk da cewar Badaru baya ware mata ƙarfinsa kamar yadda yake wa Mimi. Saɓanin haka, ita yakan yi romancing ɗinta ya lallaɓa ta kan ya kai ga ci. Yana yin hakan ne saboda soyayya da kuma duba ƙarancin shekarunta. A ɓangare guda kuwa ba ta samun ‘yanci yadda take so wajen cima, saboda ta gama sawa a ranta in ta auri Badaru zaman jin daɗi za ta yi, saboda yana da kuɗi, ga kuma gidan da ya ƙera mata. Shi kuma Badaru bai saba sayan komai a gida ba, amma duk da haka ya san zaman da ya yi da Mimi babu macen da za ta yi haka. Don haka ne yake sassauta wasu al'amura, yana sayan komai na cefanen gida daidai gwargwado, saboda har yanzu gishiri yana kan kaza. Nama da kayan shayi da dai sauran abubuwa dai duk bai taɓa saya wa Mimi ba, amma yana yi wa Nafi. Idan sun ƙare kuwa sai dai kuɗi ne, ko ƙwandala bai taɓa shiga tsakaninsu ba. In sun ƙare zai ƙaro mata. Wadda Nafi da ta ga ba za ta lamunci haka ba, aka fara samun saɓani. Abin da ya fara kawo musu saɓani kuwa shine tara ƙawayenta da take yi a gida domin nuna musu ita fa a halin yanzu ta kere masu, tunda ta auri mai kuɗi. Wadda Badaru san baya ƙaunar ya ga an shigo gidansa, kuma idan suka zo in yana nan to sai dai ta ce ya ba su kuɗin mota, in ma baya nan sai dai ta siyo bashi a maƙota, in ya dawo ya biya. Kuma duk wani naman da ya siya a gida, ƙawayenta idan suka zo za su cinye shi. A irin haka wata rana ƙawayenta suka zo da in ta buƙaci Nafi ta ba da bata always ta canza. Nafi da son gwaninta ta ɗauko leda guda mai girma ta bata, wacce da ƙyar Badaru ya siyo mata ita, domin cewa yayi bai taɓa zaiwa ta yi bai taɓa siya ba, kuma ta masa kuɗi da yawa, Har 500 za a siya, har sai an sa 500 an siya. A taƙaice dai da aka kai ruwa rana kafin ya siyo, gashi na fita ba da kyauta lokaci guda. To alhamdulillah, duka duka shi ma wannan ɗin a nan zan huta. Sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. To daga 11 dai zuwa gaban dai zuwa 15 shi ma tare suke da yardan Allah. Kamar yadda na yi muku alƙawari, biyar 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 za su zo har zuwa ƙarshen labarin. Duk da dai akwai ƙalubalen da ya taso min akan labarin, amma dai insha Allahu komai zai daidaita. A huta lafiya.